Akwai wani ɗan uwan Shehu Ibrahim ne radiyallahu anhu, yana da wani ɗa da ake kira Pap Hussein, bai jima da ya rasu ba. Wani Pap Hussein ɗan uwan Shehu Ibrahim ne radiyallahu anhu. Kawai sai ya shiga duniya, sai ya ɓace, aka neme shi aka rasa. An gane? Aka neme shi aka rasa. Ƙaddara kana da ɗa, ɗanka ya fita ba ka da labari, ka neme shi ka rasa, ko kuma ya ma gaya maka, eh, zan tafi Kano, amma daga can shi ke nan labarin shi ya ɓace maka. Hankalinka zai kwanta? Hankalin ba zai kwanta ba, saboda baka san halin da yake cikin, me yake faruwa da shi. Ko da ka yi tunanin ko ya shiga hannun wasu miyagu sun kashe shi, ko kuma a'a, ya shiga hannun ɓata gari sun ɓata mishi ɗabi'a. Wannan shi ma zai zo cikin tunaninka. To sai mahaifin shi wannan Papa Hussein ya damu sosai akan rashin ɗansa. To shi Ibrahim radiyallahu anhu shi kuma mutum ne mai kula da dangi, da abin da ya damu danginsa yana damun shi. An gani? Yana tada mishi hankali. Shi komai kawai so yake sada zumunci da kyautatawa dangi. Shikenan sai shehi yana cikin aikace-aikacensa. Kasan shehin musulunci komai yana bukatarsa. Kullum Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ɗakunan halwa suna jiran shi ya zo su mai ba su haƙƙinsu. Makaranta na jiran shi ya zo ya ba ta haƙƙinta. Muridai da almajirai suna jira ya zo ya musu ilqa'i. Jami'o'i suna nan suna jira ya zo ya musu muhadara. Masallatai suna jira ya zo ya ba su sallah. Abokan mu'amala suna jira ya zo ya yi mu'amala da su. Masu buƙatar roƙo Allah suna jira. Masu rubuta wasiƙu na tambayoyi cikin canin ilimin addini su ma suna tarbuta, suna kowane yana jiran amsa. To kullum kullum yawmin huwa fi sha'ani radiyallahu anhu, saboda shi shehin musulunci. Shikenan wata ran sai ce, kai, wannan yaron nawa Husaini, hankalin na ba zai kwanta ba sai na je na binciko inda yake. Za ka yi mamaki, qutbul fard jami' gausu zaman, sa'adatul anam, kana tsammanin bai san inda yake ba? Ya sani. To amma al'adar su, wato sukan bar Ubangiji da cikar mulkinsa, ba sa nuna suna da wani shu'uba na wani abu wanda zai sa wani ya musu tunanin suna su ko su abokan tarayyan Allah ne. A'a, shi yasa ya ce qad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi lakinnani ittakhastuhu wakilan ta'adduban fakhtarani khalila. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wataran taguwarsa ta ɓace, yace sahabbai, taguwa ta ban ganta ba. Suka riƙa neman shi, suka riƙa neman ta bayan gida haka, ji suke bata yi nisa ba. Aka nema, abu kamar wasa, abu ya zama babban magana. Ake ta nema, kowa in ya komo wajen manzo Allah sai ce, ya Rasulullah, wallahi mun neme ta ban gani ba. Annabi ya ce, ku je wuri kaza, tana yiwa. Sai a je a nema, ba samu ba. Tun ana neman ta kusa kusa, aka fara faɗaɗa tafiya, ba ga taguwar ba. Aka dawo, ba gani ba. Akwai wani munafiki ko kuma munafikai suna wani wurin nesa, sai wani munafiki sai ke magana da ɗan uwansa, yana cewa, ai gaskiya ta bayyana, a yana cewa shi annabi shi da ya ce labari yana zo mishi daga sama, ya ce yana tare da Allah, mala'iku suna kawo mishi labari, taguwar shi tsal ta ɓace kuma ya rasa inda take. Kuma yanzu ana mana barazana a ce wannan magana da yake tsakanin shi da ɗan uwan shi yake yi daga nesa, min aksal madinati. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji, sai Annabi ya ce, kai, duk masu neman taguwan nan su dawo. Suka komo. Yace taguwan nan A je wuri kaza za a same ta, akalanta ta sarƙafe jikin icen magariya, a je a zo min da kayana. Ya ce ka aje wani yanzu haka ba mamaki wani munafiki ya ce tun da yana ce yana tare da Allah, dan me bai sani ba? To Allah ya sanar da ni yana wuri kaza. To kaga tun farko me yasa bai ce a je wuri kaza a ɗauko ba? Ai shi ba Allah bane, ba zai aiki irin na Allah ba. An gane? Don haka haka halin su yake.